To sannan 'yan uwa musulmi, wannan makon za a je a yi sauraro a majalisar dattijai da majalisar tarayya a kan ƙudurin dokar haraji, wanda muka yi ta jan hankalin mutane da jan hankalin gwamnati da jami'an wakilan jama'a a kan su guji abin da zai kawo cuta da cutarwa ga bayin Allah da ɗora musu nauye-nauye waɗanda suke fiye da nauyin da suke ciki na karyewar tattalin arziki. To wannan sauraro da za a yi don a ji ra'ayoyin jama'a, muna kiran mutane da su guji bin son zuciya. Kar a kira su a ba su abin duniya su je su shaida ta zur, ba su gani ba, ba su karanta ba, su je su ce sun goyi bayan abin da ba su sani ba. Gashi ko Allah yana cewa wa ma shahidina illa bima alimna, ba ma shaida sai da abin da muka sani. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin akbarul kaba'ir, laifin da yafi komai girma. Yana kwance bayan ya faɗa na ukun ya ce ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Ku saurara ku ji, da shaidar zur, da shaidar zur, da shaidar zur. Saboda haka ƙungiyoyi da za su je su ce da sunan ɓangaren da suke ciki ko da sunan jama'arsu su suna goyon bayan wannan dokar haraji, bayan ba su karanta ta ba, ba su san abin da ke cikinta na cutarwa ba, ba su ɗauki mataki wanda yake za su faɗakar da a guji abin da zai cutar da jama'a ba, don kawai an ba su abin duniya, an nuna musu kan cewa su je su yi saboda wata manufa ta siyasa ko saboda wani wanda yake da wato wata maslaha akan zartar da dokar a inda take, su je su ce za su yi wannan, a yi amfani da su akan a ba su duniya. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Duk abin da yake tare da ku karewa zai yi, abin da yake wajen Allah shine mai wanzuwa. Saboda haka a ji tsoron Allah, kada mutum ya bari a yi amfani da shi ya je ya zamanto mai shaidar zur. Wanda kuma suke da shaida ta gaskiya ta ilimi, to lallai su garzaya, musamman ƙungiyoyi na wato kare haƙƙin al'umma, su garzaya domin su je su ba da shaidar. Za a fara ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Muna roƙon kuma Allah Maɗaukakin Sarki, wakilanmu Allah ya tabbatar da su akan ba da kariya ga abin da zai tsare maslaha ga al'umma, ya kare cuta da cutarwa gare su, ya kuma kawo mana amfani ga wannan ƙasa tamu da gyara ga tattalin arzikinmu da sauƙi da rahama ga halin da al'umma take ciki. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة عبادك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وفقهم لما فيه الخير لهذه البلاد يا أرحم الراحمين. اللهم بصرهم بمراشد أمورهم. اللهم بصرهم بمراشد أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.